Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 72. A wannan karon za mu tattauna game da kutsawar sojojin Rasha cikin Nijar. Bayan watanni da aka ɗauka tun bayan juyin mulki a Nijar, ana cece kuce game da alaƙar Nijar da ƙasar Rasha, yadda wasu ke tabbatar da alaƙar, wasu kuma ke korewa. Yayin da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙarin nisantar da Rasha daga cikin wato zargin sa hannu a game da abin da ya shafi juyin mulki a Nijar. Kamar da muka bayyana tun a wancan lokacin cewa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ba sa zargin cewa a Rasha na da hannu a cikin juyin mulkin Nijar. Sai tun a wancan lokacin mun bayyana cewa propaganda ce kawai da ƙasar Amurka ta kawo domin kawar da tunanin mutane daga tuhumar cewa sun gajiya Rasha ta yi galaba a kansu. Wannan yana ɗaya daga cikin salo da 'yan diplomasiya suke bi na yaƙi, wato na yaƙin baka, ƙoƙarin ƙaryata abin da bai kamata su ƙaryata ba. Wato abu ne da su ya kamata a ce sun zarga, sun fito sun ce ai akwai haka, amma sai su kore abin, yayin da maƙiyansu waɗanda suke zargi suke ɓoye-ɓoye. Dan suna duniya ba haka ba ne, kamar da maƙiyansu suka ɓoye su ma za su ɓoye. Da haka sai su ci gaba da yin zagon ƙasa har su cimma manufar da ba za a taɓa gane cewa waɗancan su suka yi galaba a cikin abu. Da haka wannan shi ma ɗaya ne daga cikin salo na yaƙi na cacar baka. Da saboda haka tuntuni zargi ya riga ya ƙarfi cewa Rasha na da hannu a juya mulkin Nijar. Kuma abubuwan da suka faru na ɗaga tutoci a cikin ƙasar da abubuwan da suka ta kai komo da kalaman da Rasha take na tsoma baki game da siyasar Nijar ko juyin mulkin Nijar ya isa ya ƙarfafa abin da muka ambata muku. To za zo kan gabar da za ku gaskata duk abin da muka faɗi game da alaƙar Rasha da Nijar. Wanda gabanin wannan ma mun ɗan yi 'yan shirye-shirye game da alaƙar tsaro tsakanin Rasha da Nijar. To da ƙarshe dai sojojin Rasha sun isa ƙasar Nijar, yanzu haka halin da ake ciki suna cikin ƙasar domin ba da horo ga sojojin ƙasar. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka ga sako game da gidauniyar mu ta marayu. Mun kammala rabo na gidauniyar mu ta marayu wanda muke a watan Ramadana, wanda ɗauko asali tun farkon wato gabanin Ramadana ɗan kaɗan ya taho har ƙarshen Ramadana, wanda ina tabbatar muku ana gobe sallah wani adadi na marayu sama da mutum 50 sun sake cin gajiyar wannan tallafi, inda kimanin mutum 40 muka tura da wasu kuɗaɗe sama da 200,000 aka ainihin sai abinci aka raba musu tare da ba su 'yan kuɗaɗe, yayin da wasu kuma mun zaƙulo su ne, mun gano su, mun tallafa musu, mun ba su taimako. Iya abin da za mu iya, za mu gabatar muku da wani ɓangare na bidiyon yadda wancan rabo ya kasance. Ba dole ba ne sai mun kawo kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya an ga yadda abin ya kasance. A gabanin mu saka muku bidiyon, muna godiya ga ɗaukacin waɗanda suka yi saka tallafi a cikin wannan gidauniya tun daga lokacin da aka fara tsawon shekaru har zuwa yau. Ba shakka duk mutumin da yake ba da haɗin kai wajen ciyar da alkhairi gaba, to ka tabbatar da wannan mutumin alkhairi zai lazamci rayuwarsa har abadan abada. Allah kaɗai san ɗaruruwan mutane, kuma a ce dubunnan mutane waɗanda aka sharewa kuka ta dalilin wannan gidauniya. Da yawa daga cikinsu za su kira ni a waya suna addu'a, wallahi tallahi waɗanda suka kira ba kuka suke, suna murna, suna godiya, su ce an share musu kuka, an yi kaza. Wani ma ba shi aka ba sai ya kira ya godiya, ya ce ban ga an yi kaza, an taimaki gidan wani, kai Allah ya saka muku da alkhairi. Wasu ba mu san su ba, mu da alaka da su ba, mu san ina suke ba, sai ka ji kawai sun kira mu sun ce ai a guri kaza an samu tallafi, an ce ƙarƙashin ku ne muka kira mu muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Duka wannan ladan yana koma ne zuwa gare ku. Allah kaɗai san irin ladan da za ku girba ranar gobe alƙiyama. Allah kaɗai san irin buɗin da za ku gani a dukiyar ku da irin kariyar da za ku gani daga Ubangiji sakamakon ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi da kuka yi. A kiyasance mun kashe kuɗi a cikin wannan gidauniya daga farawa a wannan shekarar tun daga dab da Ramadana har zuwa ƙarshen watan Ramadana, ko mu ce da wani ɓangare na cikin Shawwal, domin ko a yau ɗin nan wasu marayu sun amfana da tallafi, wasu marayu sun amfana da abinci da kuɗaɗe waɗanda muka ba su. Sai dai waɗannan irin waɗanda muke cin karo da su ne mu zaƙulo su mu ba su. Zuwa yanzu mun kashe kuɗi sama da miliyan 3, ina kiyasin cewa an kashe kuɗi kusan kimanin miliyan 3.5. Ba na ji an taɓa samun tallafi wanda ya waita irin tallafin da aka samu a cikin wannan shekarar. Duk da yake akwai shekarar da aka samu tallafin da mutum ɗaya ma miliyan 1 saka, mutum ma ɗaya ma miliyan 500,000. Amma da na tsaya ne nazari, duk da yake ba mu gama haɗa lissafin ba, ina kiyasin cewa an samu kuɗin da an kashe kuɗin da sun haura miliyan 3.5. Wanda duka wannan adadi na kuɗi da aka rage bai kai naira 200,000 ba, mun rage shi ne domin buƙatun da za su iya bujiro mana na rashin lafiyar marayu ko buƙata wacce ta cancanta a taimakawa su waɗannan marayu. Daga nan kuma ba za mu sake maimaita wannan gidauniya ba.
Sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya kai mu babbar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, ya saka a cikin mizanin kyawun ayyukan ku. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ni da ku gaba ɗaya ya sa mu tarayya a cikin ladan. Bari mu gabatar muku da wancan bidiyo ko ga yadda wani ɓangare na rabon abincin sallah a wani yanki wanda aka yi wa marayu zalla ya kasance. Duka waɗannan ba wani wanda yake mai ƙaramin ƙarfi, duk wanda ya zo ya karɓa maraya ne ko wakilin maraya ya karɓi wannan tallafi.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan shine list wanda cibiyar Alfurqan TV Wal Huda ta bayar, wanda za a yi rabon tallafin sallah ga mara, wanda muka ba wa mutum 43 marayu. An ba su, kowane maraya an ba shi masara, an ba shi shinkafa kwano ɗaya, an ba shi kuɗi ₦1,000. Su ne ga su.
Abin da ake malama.
Gaskiya.
Malama.
A bidiyo ne, bidiyo ne, ba a bidiyo ka gani ba.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba ta ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin wannan shiri kai tsaye. Rasha ta fara yin tasiri a yammacin Afirka tun shekaru da dama. Tun gabanin wato juyin mulkin Nijar, tun gabanin yaƙin Rasha da Ukraine. Sai dai tasirin Afirka ya fara fitowa fili ne a tasirin a Rasha a cikin Afirka, musamman yammacin Afirka, ya ƙara ƙarfi ne ya kuma ƙara fitowa fili ne bayan da aka fara yaƙin Ukraine. Tun bayan fara yaƙin Ukraine, ƙarfin Rasha yana ƙara bayyana a yammacin Afirka. Tun da kan haɗakar da Rasha ɗin take ta tattalin arziki da wasu ƙasashe a ƙarƙashin wato ƙungiyar BRICS, zuwa ga ainihin sauran wato alaƙoƙi da Afirka ɗin ke ƙara, ainihin Rasha ɗin ke ƙara ƙarfafawa da Afirka, wanda sun haɗa da wato yunƙurin mayar da wasu ƙasashe waɗanda da suna ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin ikon Rasha ta hanyar ziga su su yi juyin mulki. Wannan kaɗan ne daga cikin wato propaganda ta Rasha ta ƙoƙarin korar dimokuraɗiyya daga Afirka tare da mamaye yankin gabaki ɗaya, kamar da za mu ji a cikin wannan shiri. Rasha tana amfani da propaganda daban-daban domin ganin ta karya lagon dimokuraɗiyya don ta ga ta mamaye Afirka. Me yasa Rasha ta dirfafa Afirka bayan yaƙin Ukraine duk da yake ta jima? Me yasa alaƙar ta da Afirka take ƙara ƙarfi bayan yaƙin Ukraine? Duk wanda ya kalli yadda yaƙin yake tafiya ya san cewa akwai wani yunkuri na danniya tsakanin Rasha da Amurka da sauran ƙasashen Turai. A daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin karya lagon Rasha don kada ta taso ta danne ta, ta zama Amurka, Rasha ta zama ita ce ta ɗaya a duniya, ta zama ita ce super power. Sai Amurka da ƙawayenta, wato ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, suka yi ƙoƙarin haddasa wa Rasha matsala tun shekara ta 2014 ko gabanin haka ma abin da ya taho, amma dai ya fara ƙarfi daga shekara ta 2014 zuwa gaba, wato shine ƙoƙarin sa Ukraine ta yi tawaye. Ukraine ita ce ƙasa mafi girma da propagandar Amurka ta fi ƙarfi a kanta na ta ga ta karya lagon Rasha. Yasa suka zugo Ukraine, Ukraine ta wa Rasha tawaye. Ba ƙaramin kuskure ba ne ba ga Rasha ta ƙyale Ukraine ta koma ƙarƙashin ikon Turawan Yamma. In ta koma, sun samu wani sansani mai girma da za su iya kai mata farmaki a sanda suka so, ko shinshinar bayanan sirri ko leƙen asiri da sauransu yadda suka ga dama. Sannan sun cire wani ɓangare mai girma na noma, na alkama, masara da sauransu, da ma'adanai da dai sauran kayayyaki waɗanda Rasha za ta iya alfahari da su matuƙar Ukraine na ƙarƙashin ikonta. Don haka Ukraine tana da muhimmanci ga ƙasashen Turai idan suka ɓangare ta ta koma yankin su, tana da matuƙar muhimmanci ga Rasha. Don haka Rasha ba za ta sakaci wajen ta bar Ukraine ta ɓangare mata ba. To tun bayan wannan yaƙi Rasha ta fuskanci girman dukan da ƙasashen Turai suka yi mata da girman musibar da suke ƙoƙarin jefa ta. Shi yasa ta ƙi yadda, ta yadda cewa wannan abin fa zai iya koma yaƙin duniya na uku akan ta ƙyale Ukraine ta koma ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO. Hakan ce ta sa ita ma take ƙoƙarin ta rama dukan da ƙasashen Turai suka yi mata a yammacin Afirka da gabas ta tsakiya. Ana zargin Rasha da hannu a duk abin da yake faruwa na juyin mulki a yammacin Afirka, musamman ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da sauransu, waɗanda ƙasashe ne musamman Nijar waɗanda ƙasashen Turai suke rayuwa a ƙarƙashin su. Kusan kaso mai tsoka na uranium da suke amfani da shi, kaso 40 cikin 100 daga Nijar ake fitar da shi.
Shi yasa Putin a wata hira da aka yi da shi ya goranta ƙasashen Turai cewa suna rayuwa ne akan kafaɗin 'yan Afirka, musamman Nijar a cewarsa. Ce wannan uranium da suke haƙa, 'yan ƙasar da ke faman haƙa suna mutuwa, Turawan yamma na kwashewa. Ce kowa riga ya san wannan, su ma kuma wani lokacin suna faɗa. Ma'ana ana samun wasu daga cikin Amurkawa ko dai jami'an su ko 'yan jaridun su su fito su koma su fashin bakin su su faɗa abin. Kamar da na bibi shafukan su, na sha cin karo da waɗannan maganganu da Putin ya ce daga cikin su ma maganganun suna fitowa. To saboda haka ya so ya daki ƙasashen Turai ta hanyar abin da suka yi masa a wato gabas ɗin Turai, a gabashin Turai, shine ƙoƙarin raba shi da Ukraine. To shi ma bari ya raba su da Nijar, Mali, Burkina Faso, bari haddasa musu matsala a can. Gabas ta Tsakiya ita ba rikici ne da ake zargin Rasha da dukan ƙasashen Turai a can. Duba da kasancewar ikon Amurka ya fi ƙarfi a can, domin sansanin sojan ta da aka naɗa su Isra'ila yana yin abin da ya ga dama, yana tatsawa Amurka irin arzikin da ya ga dama a cikin waɗannan yankuna. Ana zargin Rasha da hannu a ziga Hamas su yi tawaye da duk wasu hare-hare da suke kaiwa. Ana zargin Rasha da ƙawayenta su China da hannu a cikin wannan abu. Shi ba sa goyon bayan dukkan wani abu da Isra'ila ke yi akan al'ummar Falastinawa. Tare da cewa suna fitowa suna cewa suna goyon bayan Isra'ila ta kare kanta, suna Allah wadai da harin ta'addanci wanda Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. To amma duk siyasa ce. Duka siyasa ce, ƙoƙarin rufe kansu ne. Su abokan karawata su san ƙarya ne, sun san propaganda ce kawai. To saboda haka daga cikin propaganda Rasha wacce ta yada don a yunkurinta na kare lagon demokradiyya a yammacin Afirka da ƙoƙarin mamaye yankin su mayar da yankin kuma ƙarƙashin mulkin gurguzu, akwai propagandar haddasa juyin mulki. Mun ga abin da ya faru a Mali, Burkina Faso, mun ga abin da ya faru a Gini, mun ga abin da ya faru a Gabon, ga abin da ya faru a Nijar. Amma ba inda abin ya fi zafi irin Nijar, saboda ɗimbin tattalin arzikin da Faransa ke kwasa. Yayin da aka yi juyin mulki a Nijar, ƙasashen Turai sun yi duk yanda za su yi su mai da a mai da mulki ga farar hula, ba a yi nasara ba. Sun ɗauki matakan saka takunkumi. Bayan lokaci a diplomasiyance suka cewa babu makawa sama da a ainihin sake kulla hulɗa da wannan gwamnati ta soji, shi yasa suka janye takunkumin da suka yi musu. Idan ba haka ba, ƙasashen da suka yanke hulɗa da su, su za su kwana a ciki, kuma Nijar ta iya zuwa ta ƙara kulla alaƙa da wasu ƙasashe waɗanda suka fi kusanci da Rasha, Mali, Burkina Faso da sauransu, su ƙara ƙarfin da su kuma wataƙila waɗannan ƙasashe su yi rauni. To wannan abu ya sa Macron bai ji daɗin al'amarin ba. Za mu ga cewa kwana-kwanan nan, mu ce 'yan watannin nan, musamman watan da ya gabata da wannan sabon watan da muke ciki, Emmanuel Macron ya tsananta magana akan yaƙin Ukraine. Mun ji da yadda yake zuga ƙasashen Turai cewa kada su zama tsorata, lalle ne su je su kai wa Rasha hari. Sa'in sassu da Putin akan yaƙin Ukraine ya yi wata a waɗannan kwanakin. Ga dukkan alamu, Faransa ta zafafa magana ne akan yaƙin Ukraine saboda ta martani ga Rasha game da kutsen da take mata a yammacin Afirka, musamman akan Nijar. Wato tana kuka ne game da abin da aka mata, tana ƙoƙarin yin martani ga Rasha ta wannan fuska. Shi yasa take karfafar yaƙin Ukraine ko ta ƙara karfafar matsalar Rasha don ta shagaltar da Rasha da kanta daga abin da wato take yi na kutse a yammacin Afirka ne yunkurin ƙwace mata iko a Nijar da sauran ƙasashe. Daga cikin propaganda da ake ganin Rasha na yi yaɗawa domin ƙwace iko a yammacin Afirka akwai zanga-zanga. Duk ƙasar da suke so Rasha take so ta yi galaba kan ƙasar, ko dai abin zai faru da zanga-zanga galibi. Kuma a wajen zanga-zanga za ga ana ɗaga tuta, tutar da za ka gani ta Rasha ce. Haka zalika bayan juyin mulkin, zanga-zangar takan ci gaba da haka da haka da haka har ta kai ga ayi wannan juyin mulki. Daga cikin propaganda Rasha shine yawaita ɗaga tutar ta a cikin waɗannan ƙasashe. Idan muka duba wannan tutar, za mu ga cewa a Mali ne 'yan zanga-zanga ke ɗaga tutar Rasha. Haka zalika za mu gani a Burkina Faso, duk wata ƙasa da aka taɓa juyin mulki da wasu ƙasashe waɗanda suke sa ran wato su haɗe da Rasha, za ga ana ɗaga tutar Rasha. To wannan ɗaga tutar Rasha ɗin ba ra'ayin 'yan ƙasa ba ne galibi, propagandar Rasha ce. Ba Rasha ce za ta yi faɗi a kafafen yaɗa labaran ta cewa ɗaga tutar ta ba. Akwai wakilanta ta ƙarƙashin ƙasa, baƙaƙen fata masu sa kaya irin namu, masu magana da yarenmu, wanda za su shiga cikin wannan ƙasa suna da sila da Rasha, su za su zugo su, wanda wala Allah gwamnatocin soji suna da alaƙa da irin waɗancan propagandoji na ɗaga tutoci na Rasha, wanda haka zai nuna duniya cewa da zaɓin su ne suke so su koma Rasha, ba wai tilas za a yi musu ba. Haka zalika yana daga cikin propaganda da Rasha ke bi shine takan yi amfani da tsoma baki akan abin da ya shafi siyasar Afirka. So dai abubuwa za su faru kamar dai abin da ya faru a juyin mulkin Nijar, mun da Rasha ta riƙa tsoma baki cewa kada amfani da ƙarfin soji, abu ta hanyar diplomasiya a warware wannan matsala. Wannan kutse ne cikin abin da asali bai shafi Rasha ba, ya shafi ƙasashen da ke mulkin demokuraɗiyya ne, domin ba yankin da take iko ba ne ba. Haka zalika yana ɗaya daga cikin propaganda da Rasha ke yawan nanatawa wajen yaƙar tunanin Afirka domin ta karya lagon demokuraɗiyya da ƙasashen Turan yamma shine ziga su game da alaƙar su a alaƙar ƙasashen Turan yamma da ainihin tsaron ƙasar da abin da ya shafi tattalin arziki.
Misali, idan muka zo abin da ke faruwa a yankin Sahel na ta'addanci, wanda wato Amurka da Faransa suka jibge sojojinsu a yankunan da nufin cewa suna yaƙi da wancan ta'addanci. Rasha takan zuga ƙasashen Afirka game da abin da ke faruwa cewa waɗancan ƙasashe ba su ne kawar da matsalar ta'addanci ba, bal ma ana zargi takan wato bawa takan jefawa waɗancan ƙasashe kokwanto cewa waɗancan ƙasashen na Turan Yamma su ke da alhakin yin wasu abubuwa na ta'addanci a waɗannan yankuna. Haka zalika, daga abin da ya shafi tattalin arziki, mun yi bayani a baya game da rahoto yake bayanin cewa ainihin wato ƙasashen Turawan Yamma, musamman Faransa, na rayuwa da akan kafaɗu na ƙasashen Afirka. Suna sa, musamman Nijar, suna sa su kwakwalo uranium, su suke haƙo uranium, amma kuma kasan da ake ba su ɗan kaɗan ne. Tattalin arzikin ƙasar su ne, mutanen ƙasar su ne bayan da za su haƙo wannan zinare da wannan uranium, amma kuma abin da za su samu ɗan kaɗan ne. Putin ya sha magana akan wannan, wanda wannan shi ma propaganda ce ta karya lago tare da zuga 'yan ƙasashen Afirka akan su yi wa ƙasashen Turawan Yamma tawaye. Haka zalika, aika tallafi ga ƙasashen da suke fama da yunwa da talauci, kamar da maga daidai lokacin da ake fama da yaƙin Ukraine, ba Rasha ta toshe mashigar teku wanda ta nan ne Ukraine za ta iya fitar da hatsi zuwa ƙasashen Afirka. Rasha ɗin ta fitar da kaso mai tsoka na tallafin hatsi da za ta aiko da shi ƙasashen Afirka domin ta rage musu raɗaɗi. Haka zalika, yana ɗaya daga cikin hanyar da Rasha ke bi shine amfani da kafafen yaɗa labarai. Rasha tana amfani da kafafen yaɗa labarai wajen yaɗa propagandar da za ta janyo aiwa ƙasashen Turawan Yamma tawaye. Daga cikin propagandar da Rasha take yaɗawa da kafafen yaɗa labarai shine zargin ƙasashen Turawan Yamma da mulkin mallaka a Afirka, tare da yaban kanta da cewa ita ba taɓa yin mulkin mallaka a ƙasashen Afirka, in kuma da inda ta ƙasar ta mulka a kawo mata. Wannan abin da take faɗi dole zai sa ƙasashen Afirka su ji suna son Rasha, su ji kuma kwata-kwata ba sa son ƙasashen Turawan Yamma. Don mulkin mallaka shine sanadin dukkan wata wahala da ƙasashen yamma suke, a ƙasashen yammacin, ko mu ce ƙasashen Afirka gaba ɗaya suke ciki. Haka zalika, an zargi Rasha da yaɗa labaran ƙarya akan Turawan Yamma, kamar yadda suka faɗi cewa Rasha takan yi amfani da kafafen yaɗa labaranta domin yaɗa, wato takan yaɗa labaran ƙarya domin propagandar karya lagon demokradiyya a yammacin Afirka. Sun ba da wasu 'yan misalai da suke kafa hujjar su, sai dai shin waɗannan misalan sun zama hujja ko kuma ba za su zama hujja ba? To yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kaɗan ne daga cikin wato propagandoji waɗanda Rasha take amfani da su, wanda haka akwai wasu waɗanda aka zargi hanyoyi ne da Rasha take bi take ƙara faɗaɗa ikonta a Afirka, kuma kullum nasara take yi. Abin da ya faru a yanzu dalili ne akan haka. To menene tasiri na ainihin Rasha a ƙasashen Afirka? Wani tasiri haka ne? Ba shakka hakan ya yi tasiri, domin ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Afirka sun haɗe da Rasha, yayin da wasu ke ta ci gaba da yin juyin mulki, musamman ƙasashen da renon Faransa ne sun koma ƙarƙashin ikonta. Misali, za mu ga cewa a 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 an kaɗa ƙuri'a game da tursasa Rasha da ta janye sojojinta daga Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan ƙuri'a kan lallai ne Putin ya janye sojojinsa daga Ukraine, a dakatar da wannan yaƙi. Daga cikin ƙasashen da suka halarci wannan ƙuri'a akwai ƙasashen Afirka irin su Tunisia. Domin da yawa daga cikin ƙasashen Afirka kusan a iya cewa sun fito sun nuna suna goyon bayan Rasha ne ta bayan gida. Yayin da wasu suka fito a fili suka nuna goyon bayan Rasha. Misali, ƙasar Mali da sauransu sun nuna a fili cewa suna goyon bayan Rasha game da mamayar da take wa Ukraine. Yayin da wasu ƙasashe ɗaiɗai har guda 15 na Afirka suka yi watsi da wato yunƙurin da wato ita kanta ƙuri'a gaba ɗaya, suka iya suka da ƙuri'a, ma'ana ba sa bayan kowa. Ba su koma bayan ƙasashen Turawan Yamma ba balle su ce suna goyon bayan Putin ya janye daga Ukraine. Ba su koma bayan Rasha ba balle a ce suna goyon bayan mamayar Rasha ga Ukraine. Wannan yana nuna ma a fili cewa Afirka, afuwan, Rasha ta yi ƙarfi sosai a yammacin Afirka. To jigon wannan shiri, kamar da muka riga muka yi shimfiɗa a baya, shine shigowar sojojin Rasha Nijar, wanda wannan shine ƙarshen tasiri da Rasha za ta yi a Afirka. A yau ɗin nan BBC sashen Hausa sun wallafa cewa ƙwararrun sojojin Rasha sun isa Yamai don horar da dakarun Nijar. Kamar da BBC sashen Hausa suka wallafa wannan rahoto ba da jimawa ba. Suka masa take da ƙwararrun sojojin Rasha sun isa jamhuriyar Nijar domin horar da sojojin ƙasar a daidai lokacin da Moscow ke ci gaba da ƙarfafar tsarin tasirin ta a yankin Sahel na yammacin Afirka da ke fama da rikici. Ƙwararrun sojojin da suka isa Yamai, babban birnin Nijar, a ranar Laraba an gansu suna sauke kaya daga wani jirgin dakon kaya. Mun zo nan ne domin horar da sojojin Nijar da kuma bunƙasa haɗin gwiwar sojoji tsakanin Rasha da Nijar. Ɗaya daga cikin ƙwararrun sojojin ya shaidawa gidan talabijin na RTN. Wannan shine abin da BBC suka wallafa, suka kuma tabbatar da cewa waɗannan sojoji sun sauka. Suka ci gaba da cewa masu horar da sojojin za su kuma kawo tsarin tsaro na jirgin sama, a cewar kafar yaɗa labaran. Isar Nijar ya zo ne bayan wata yarjejeniyar baya-bayan nan da aka kulla tsakanin sojojin Nijar da ke mulki da Rasha Domin haɓaka ƙawancen tsaro. Nijar ta soke daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya da tsaro da Faransa, kuma kamar Mali da Burkina Faso tana kusanta kanta ga Rasha domin samun tallafi wajen yaƙar masu ikirarin jihadi. Wannan shine rahoton da BBC ta wallafa. Ba shakka wannan dalili ne mai ƙarfi da ke tabbatar da ƙarfin tasirin Rasha a Afirka. Kuma wannan na maka daga nan zuwa wani lokaci, idan Turawan Yamma ba su farka ba, za a wayi gari demokuraɗiyya ta zama tarihi a Afirka. Duk da yake mutanen suna da ƙarfin makirci, ko makircin su ya wuce sanin duk wani mai tunani. Mutane ne da suke da zagon ƙasa, kusan da haka ma suka yi nasara. Kuma mu 'yan Afirka, duk lokacin da aka ce abu ta hanyar mu ne za a yi, misali duk wani abu da za a yi da sunan ƙwatar 'yanci ko wani abu, ko wata ƙasa take zo da nufin za ta ceci Afirka daga wata mamaya da aka yi mata ko wani abu, to inda ake samun matsala daga makwaɗaitan mu ne. Matuƙar za a ba su kuɗi, to in ba Allah ba ne kiya za a samu cin amana. Su kuma Turawan Yamma sun ƙware sosai wajen siyan mutane da kuɗi, sun ƙware sosai wajen kawar da wanda zai ba su matsala. Ita ma kuma Rasha ba ƙyalan bace wajen kawar da maƙiyanta, amma siyan mutane da kuɗi tare da wato ƙoƙarin biyan wanda su ƙirƙiri yaran su na cikin gida da za su zama matsala ga wasu su, duka wannan badakala ce da ake jin tsoro za ta iya shigowa cikin abin. Sai dai ita ma Rasha tana da nata salon wanda abokan gwagwarmayar ta ne tsofaffi, ta san takun su kuma ta san yadda za ta mu'amalance su. Abin da zai tabbatar ma da hakan shine alaƙar su da Mali, Burkina Faso har zuwa yanzu. Abin da ake tunani bai kasance ba. Duk da yake a wasu lokuta aka samu zagon ƙasa na yin kwanton ɓauna ga sojoji da sauransu. Hakika ta'addanci ya yi ƙarfi a ƙasashen Afirka, kuma ƙasashen Afirka na buƙatar waɗanda za su yi bayan ta'addanci a cikin ƙasar. Musamman bayan da zargi ya ƙarfafa ga wasu waɗanda suke ƙarin suke sun shigo da sojojinsu ne ƙasashen na Afirka domin maganin ta'addanci, amma kuma zargi ya ƙarfafa cewa suna da hannu a kai. Dole ne 'yan ƙasashen Afirka za su so wasu ƙasashen na daban su zo domin su tsiratar da su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.